Kai dan tsabar kafirci da jahilci da lalacewa, akwai wani kasge jahili fatat, mara karatu, mara tarbiyyar Allah da Annabi, abin nan Kano sai fito sai yana zagin su Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a tara imanin musulmi ga baki ɗaya wannan al'ummar, a sa a hannun sikeli guda ɗaya, a sa na Sayyidina Abubakar a hannun sikeli guda ɗaya, ya ce na Sayyidina Abubakar Siddiq zai rinjaya. A dukkan al'umma akwai wanda ya samu shaida kamar Sayyidina Abubakar Siddiq? To za ka samu wani jahili ba ma guji a Kano mara tarbiya, ya buɗe ido da rawa da kiɗa, ga tsabar rashin kunya, aka kai shi Iraki ɓangaren 'yan Shi'a ɗin, aka ce a can ma zai yi karatu. Yau ya dawo sai dafa ƙeya a tsakiyar Kano ya zagi Sayyidina Abubakar Siddiq. Allah ya la'ance shi. Duk wanda ya yarda shi musulmi ne, mazanmu da matanmu, sai mun yadda. Ni dai na yadda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta fita mahaifina, ta fita mahaifiyata, ta fita sarkina, ta fita dukkan taliki, ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yawa ni kuma yadda da na yi ta ciki da baici, ba na jin ɗarɗar, na tabbata billahi lazi la ilaha illa huwa, duk talikai ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk littafi ba kama Alqur'anul Karim, billahi lazi la ilaha illa huwa. To sai wani ba ma guje a Kano wanda yake Allah ya tsine masa albarka, wanda yake baya da mutunci, wanda yake ba zai gama lafiya ba insha Allah, sai ya zo ya zagi na Aisha a gaban masu cewa su ma musulmi ne. Sai aka samu wani ya zagi wa? Aka ce ya zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, ya zagi Aisha, ya ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai na Aisha ma bata taba yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'ance shi. Wai dan tsabar jahilci da rashin basira, sai wani ya zo ya ce, "Ah, to a tambaye shi a ji ko ina da hujja." Yanzu wanda ya ce a tambaye shi ko yana da hujja, da shi da shi a me bambanci? Dama shi bai yadda da abin da Alkur'ani ya faɗa ba, shi bai yadda ba. Wanda duk ya ce a zuwa zauna da shi, dama shi bai yadda da abin da Alkur'ani ya faɗa ba. Yana so sai wannan ba ma gujan shi ne zai bashi amsa. To ya zo ya gaya musu ya zagi annabin su ce, a to ai ya ba da hujja ko me? Kai, Allah ka tsare mu da jahilci. Kun ga yan wa'in wa'in mutum ya zo ringa ji maka larabcin Abu Jahal, bai san addini ba. Su ne ba suka zo suka goyi bayan yan corona, suka ce a kulle masallatan Juma'a, ko ba su bane? Zai wace musu ba wani ciwon da zai iya samun wani mutum da karan kansa. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana.
يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, qul ya Rasulullahi, ka ce, sako daga Allah zuwa ga duniya duka ta bakin cikamakin annaba, shugaban manzanni. Allah ya ce masa ka ce lan yusibana, ha abada ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana. Ko ma ciwo ne, sai wanda Allah ya rubuta ladan da za mu samu. Ko da mun yi abin da ba ma so ma ya same mu, to da lada a gurin. Huwa maulana, Allah shine mataimakin mu. Kar wani ya dogara da alkyabbar hanci, kar wani ya dogara wato da cewa raba zumunci, kai daban ubanka daban, kai daban wanka daban, ƙaninka daban, kar ku haɗu, ku daina masafa, ko da Annabi ya ce ku yi. To ya za a yi ce doke shi da gwiwar hannu, ya doke ka da gwiwar hannu? Haka Annabi ya ce? Kullum yusibana, ya Rasulullah, ka ce ha ba da mu musulmi ba abin da zai same mu.
Illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta cewa za mu ci riba a kai, lana ba alaina ba. Huwa maulana, Allah shine mataimakinmu. To yanzu ya zama da rigingimin nan na duniya da cutar duniya da komai da komai? Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Kuma masu imani mazan mu da mata mu dogara ga Allah kawai. Jama'a, ba wannan abin na faɗa wayancan yan takatulu ɗin can suka yi ta zagi na ba, wai kuma dai rashin kunya, wai aya ma za su ja su zagi aya da ita. A ce wai musulmi ne, an ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, ya ce yana da ja, to daidai wannan lokacin wallahi sai dai tuba, dan ya ja da Allah. Wanda ya ja da Allah ya ridda, ƙofa tuba kuma na buɗe. Allah ka keɓo bayi. To kun gani ya jama'a, duniya da wuya zama, tun da kaga mawaƙi ma sai da ya tana ya ce ya shiru, sai ce duniya da wuyar zama, a ce kayi magana. To wai yanzu su masu ce a kulle masallacin juma'a ɗin can, kar a je kusa da mahaifi, kar a je kusa da mahaifiya, kar a je kusa da wa, kar a je kusa da ƙani, kar a je kusa da kaza. To aka ce to tsakanin karuwa da mai neman tafa suka shiru, ita babu social distance tsakaninsu da karuwai, babu, sai tsakaninsu da uwarsu. Allah kamar na tsari. In ba Yahudu ba, wa zai fito da wannan nazariya? Theory ne na Yahudawa. Musulman da bai gane ba, Allah ka gaggauta wayar masa da kai, ka buɗe mana ƙofa duka. Sai an samu liman na musulmi sai ce kulla masallaci, ka ce kana tuhumar masallaci da ciwo. To duk bayan ƙasa bagun da yake mai aminci kamar masallaci babu. A dukkan masallatai babu kamar masallacin Maka. Tun aka tuhuma masallacin Maka da ciwo, wanda ya tuhuma ta ɓaci masa, ko liman ne shi, ko shugaban ƙasar ne shi.
ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafurta, Yahudi ya shiga, Nasara ya shiga, Bamaguje ya shiga, na tare da su sun shiga. Wa yasudduna anil masjidil haram wa yasudduna an sabilillahi, suka riƙa toshe mutane. Saje duk wanda kuka je zai je wajen bauta Allah, ku ce an rufe ƙofa. Zala ana zuwa masallaci neman kuɗi ne? Bautarwa muka tawaye masallaci. To wanda ya ce an rufe ƙofa ka aje, saddan nasa an sabilillahi, ya toshe mutane daga hanyar Allah. Wal masjidil haram, wanda suke toshe mutane kar aje masallaci mai alfarma. Kun tuna inda aya ta taso? Innal ladhina kafaru, ka amanta. A wani littafi? Zancen ma wanda baya faɗa ta tashi. Wal masjidil haram, suna toshe mutane ka aje masallaci mai alfarma. Wanda yake in mutum ya je wannan gurin, ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad. Allah ce ya faɗa da bugun gaba, ya ce mun sanya shi ne don amfanin mutane.
Duk musulmi ya shiga nan ko? Ya ce ba wani bambanci da muka bayar, sawa'u daidai wa daida, kowa zai samu daraja da lada bisa ga imaninsa da aikin ibada. Al'akifu fihi, wanda a nan yake da zama yana zaune, kamar yanzu ka ce ɗan Sa'udi, ɗan Maka, walba da wanda zo daga waje, daidai ne a nan. To kaga maganar in kai ba ɗan Sa'udi ba ne kakka shiga, ya yi karo da ayan nan a nawa ƙaramin ilimin. Allah ya ce sawa sawa anil akifu fihi walbad. Albarkan nan da alherin nan, duk mutanen da suka zo a nan suke da wanda suka zo daga waje, daidai wa daida suke cikin albarka, in ji Allah da ya yi mu. Allah ya san abin da zai zo, ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin, wanda ya yi nufi fihi cikin masallaci mai alfarma, wato bi ilhadin, da karkatar da mutane daga fasarar addini, ya zamanto wato mulhidi, kafiri, bi zulmin, da zalunci, ya zalunci mutane, ya ce ka kowa ya shiga. Allah ya ce mu za mu ɗanɗana masa min azabin alim, daga wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah ka keɓo bayi ka jama'a, wannan abu sai me? Sai addu'a, sai addu'a. Allah ka keɓo bayi. Dala duk wanda muka ga ya batan kai, mu roƙi Allah, Allah ya keɓo bayi, kada dubban musulmi miliyoyi su halaka akan ilhadi, ra'ayin 'yan communist, ra'ayin America, ra'ayin Yahudu, ra'ayin maguzanci, ilhad, su ce ba su yadda ma akwai Allah ba, su ce aje maka mata su yi rawa da gajeren wando kamar suna Florida. Jama'a, Allah ke bayi. To ai Allah ya nuna mana in ya ba mu dama mun yi addu'a, Allah zai karɓa. Nana ta mun ayar.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku Allah ya ce ud'uni, ku addu'a, ku roƙe ni. Ga dahir daga Allah ya ce astajib lakum, in kun yi addu'a ku roƙe ni zan amsa muku. Jama'a, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a nan masallacin da sauran guraren tafsiri. Ni Allah ya ba mu iko bana mun yi tafsiri, yan corona ba su hana mu ba. Don me? Allah ya bar mu. Sai in ɗaga nan ce ya maɗaukakin sarki Allah, ka buɗe mana haramaini. Allah ka buɗe mana masallatan juma'a mu dukkan duniya. Allah ka buɗe mana zuciyoyin shugabanninmu, ka sa musu tausayin mu. Me muke yi? Addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jama'a, albishirinmu, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Da sunan wa muka yi addu'a? Da sunan Allah. Wa ya ce mai addu'ar? Alhamdulillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Allah na jin mu, Allah yana ganin mu, Allah ya amsa mana. Ran Laraban nan ta shekaran jiya, ɗaya daga cikin mashahuran limaman Maka, Sudais, ya ce duk rugunsumin da aka yi a duniya, ya ce corona ba ta shiga haramaini ba, ko ba za ta shiga ba har abada. Shekaran jiya ran Laraba a jaridar masallacin, masu bincike su je su duba. To jama'a, in ba addu'a ba, ina za mu samu wannan nasara? Tsawon maganin annoba. Ina taya Imamu Sudais murna. Duk wanda Yake da rabo a Saudi Arabia da sauran duniya, mu taru mu dawo kan hanyar Allah. Wallahi ba mu da abin da ya kai musulunci. Wallahi masallatan duniya kaf babu kama Haramaini. Allah ka ƙara musu aminci. Su ya ce duk rigimar corona ba ta je Haramaini ba, kuwa ba za ta je ba ha abada. To ina 'yan takatulu, yaran Turawa marasa karatu? An yi zaman duniyar banza in ba tuba aka yi ba. Wanda ya haɗa baki aka kulla masallaci ya halaka. Allah ka keɓo bayi.